Malam Ibn al-Qayyim ya ce duk sanda kake fama da ciwon ciki, idan ka sha zuma, idan adadin zumar da ka sha bata kai ta warkar ko ta kwaran yadda wannan ainihin cuta da ke cikinka ba, sai ka ji ainihin cikin ya ƙara hargitsewa. Dalili akan cewa zumar ta hargitso cutar amma bata isa ta kwaran yadda ita ba. Ya ce sai ka ƙara sha. In ka sake ji ya ƙara, sai ka ƙara sha. Sai ce domin zuma ba ta yawa a cikin ɗan adam. Ma'ana, da za ka ɗaga kwalba guda na zuma ka sha, ba za ta yi yawa ba. Kuma da za ka iya diagnosing kanka da kanka, ka binciki lafiyar kanka da zuma, ka je haka siddan ka sha zuma. Mutane da yawa, wani sai ce in na sha zuma tana sa na amai. Aka ce dalili ne akan cewa yana da cuta, kuma ita zuma ce maganin cutar. To ina mafita kenan? In ka sha ta sa ka amai, sai ka sake sha, sai ka sake sha, har sai a waye gari ka daina yin aman. To ta yi aka ce ai ruwan jikinka yana zuba saboda kana amai. Yo ai zuma kuma tana da glucose a jikinta, don haka sadda ruwan ke zubewa amai, ita kuma tana recovering, tana mayar da ruwan da ya zube wanda ya fi naka. Ina fatar an gane. Shin Alkur'ani shifa'i ne ko ba shifa'i ba? Shifa ne. Alkur'ani waraka ce, jama'a.